Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a yau. Kamar yadda kowa ya sani, mun buɗe makaranta wadda muke koyar da ababe da dama, daga cikinsu akwai Turanci. Sai dai wannan lokacin mun fi mai da hankalinmu ne akan Turanci domin mu koya wa ɗalibanmu wannan karatun Turanci, domin duk abin da muka tashi koyar musu za mu samu sauƙin fahimtar da su ababen nan muddin sun iya Turanci. Sannan kuma wasu daga cikin ɗalibanmu sun so su koyi Turancin ne kawai. Kamar yadda muka faɗa, duk wanda yake so ya shiga wannan makaranta za ka yi amfani da wannan namba, ko kuma in ce za ki yi amfani da wannan namba, shine 081 28 14 18 16. Don haka idan kana da sha'awa ko kuma kina da sha'awa, za ka yi magana ta WhatsApp ta amfani da wannan namba. Sannan abu na farko da za ka yi shine za ka tura mana sunanka, nambar waya da kuma garin da kake. Daga nan ne za mu samar maka darasin da zai nuna maka ko kuma bidiyo da muka yi na musamman da za ka ga dokokin da muka sa muddin kana so ka ci gaba da koyon Turanci ta wannan makaranta, ko kuma in ce a wannan makaranta. To, bayan mun samu ɗalibai da yawa sun so wannan tsari kuma sun zo makarantan kuma suna bin dokokinmu yadda ya kamata. Sannan mun shishshirya duk wasu abubuwan da ya kamata mu yi wanda ba za su samu matsala ba yayin karatunsu. To sai dai a cikin wannan tsarin da muka yi, mun zo mun samu wasu matsaloli wadda da ba mu san da su ba, ko kuma in ce mun samu wasu ababe waɗanda da ba mu shirya musu ba. Waɗannan matsalolin su ne, kamar yadda muka faɗa, za a bi dokokinmu kuma mun faɗi dokokin da za a bi ɗin. Sai dai matsalar da aka samu ita ce wasu daga cikin mutane suna so su bi wannan dokoki ɗin, sai dai kuma ba su da ma ilimin bin waɗannan dokoki. To, shirin da muka yi kuma da ba wai maganan ma koya wa mutum yadda zai bi dokokin ba, kawai ya bi dokokin ne. Wasu daga cikin ɗaliban ba su iya ma karatun Hausa ba, bare a ce ma za mu koyar musu ko kuma za mu musu rubutu su karanta su bi dokokin da muka faɗa. Dole in ma sun yi magana a WhatsApp suna buƙatar mu musu voice sannan su fahimci me muke nufi. Ma'ana saƙon rubutu ba zai yi aiki a nan ba. Wannan ya kawo mana aiki sosai wanda ya sa inda aikinmu 10 ne yanzu ya ruɓanya ya zama 20. To, idan ya zamana ba su iya ma karatun Hausa ba, bar ma maganan su je su bi dokokin mu kan ko kuma mu ce musu su je YouTube su yi kaza su yi kaza, ba su iya ma karatun Hausa ba. To amma nan makaranta muka zo ko kuma makaranta suka zo, abin da za mu yi shi ne dole ne mu koya musu, ko kuma in ce haƙƙi ne ya zamana ya rataya a kanmu wanda za mu koya musu wannan Hausan ma tukuna, ko kuma mu musu wannan voice ɗin domin su riƙa samu, ko kuma in ce mu san yadda za mu yi dai mu samar da isasshen sadarwa tsakaninmu da su, in ya so ta voice ɗin ko ma ta wace hanya ce. Wasu daga cikin mutane kuma YouTube ne ma ba su iya ba. Sun iya sauran ababen, ko kuma in ce sun iya TikTok amma ba su iya YouTube ba, bare a ce za su iya samun mu a darussan da muka yi a baya kamar yadda muka faɗa, wanda yake ɗaya daga cikin ƙa'idan da za ka cika sannan mu ɗauke ka a wannan makaranta. Wasu daga cikin mutane kuma tambaya ce suke da ita, ko kuma in ce tambayoyi ne suke da shi, waɗanda tambayoyin suna buƙatan kowa ya samu amsa ɗaɗɗaya daga cikin mutane. Mu kuma shirin da muka yi ba wai mu riƙa yi wa mutum ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya magana ba ne, muna haɗa abun a class ne sai mu yi abun da ya kamata. Har yanzu matsala na gaba waɗanda ba mu shirya mata ba ko kuma waɗanda muka zo muka same su a matsayin sabbi su ne wurin yin marking. Da mun saba ko kuma yadda muka ce idan za mu yi marking, kawai idan muka ce tambayar farko amsa mafi daidai shine A, kawai za ka ce mana number farko ko kuma number 1 A ne, haka 2 in B ne sai ka sa B da sauransu. To amma da muka zo marking a wannan karo sai muka samu wani ya rubuta gaba ɗaya jimlar da muka yi tambaya a kanta. Ma'ana dai sai ya gyara ansar kamar dai da muka yi bayani a WhatsApp. Hakan da suka yi ya sa mun samu sauye-sauye da yawa a wurin tsarin marking ɗin wanda zai ba mu wahala sosai fiye da da. Sannan wasu da suka samu saƙon wannan makaranta kuma in sun turo mana magana ta WhatsApp suna buƙatar su samu amsa nan take. Sannan wasu ko da mun tura musu cewa akan su tura mana sunansu da lambar wayarsu, idan a rubutu ne ba sa ganewa, dole sai mun musu voice. To hakan ya ƙara mana aiki, ya ruɓanya mana aiki fiye da yadda muka shirya a farko. Kuma duk da haka idan mutum ya yi misali awa 12 ko kuma awa 24 ya ga ba a amsa masa maganarsa ba, sai mutum ya ga kamar ba a kula da shi ba. To in mun duba irin waɗannan abun da zai zama a kan rashin sani ko kuma mutum bai san yadda zai yi abu ba, bai dace a ce mun bar shi a haka ba ko kuma a ce mun yi banza da shi ba. Wannan dalilin ya sa muka ruɓanya ma'aikatanmu domin su gyaggyara ko kuma su yi maganin waɗannan matsalolin da suke damunmu. To amma gaba-gaba sai ya zamana mun zo mun fahimci cewa Waɗannan ƙarin ayyukan da suke ƙaruwa don mutane suna ƙaruwa, ba wai ruɓi biyu kawai muke buƙata ba, muna buƙatar ninkin mutanen da muke aiki da su a yanzu har kashi 10, ko kuma in ce ninki 10. Ma'ana in mu 10 ne, yanzu ana buƙatar mutane 100 domin su iya amsa waɗannan tambayoyi, su iya yin makin, su iya wasu abubuwan da dai suka ƙaru mana a matsayin aikin nan. Sannan in mun lura da kyau, waɗannan ayyukan nan da suka ƙaru mana ɗin nan ko kuma da suka ƙara mana aikin nan, ba wai ayyuka ne waɗanda suke na koyarwa ba, a'a, ba a ma zo abun da ya shafi koyarwa ba. Waɗannan ayyuka ne kawai na tattali ko kuma na ba da amsan tambayoyin mutane waɗanda suka turo mana da kuma yin makin da sauran wasu abubuwan da ba ma koyarwa ba ne kwata-kwata. Sannan kuma kasancewan yawan ayyukan nan zai sa wasu ayyukan ba za su yi da wuri ba. Kamar yadda muka ce za mu raba aji tun satin da ya wuce, ba mu samu mun yi hakan ba dalilin ƙaruwan ayyukan nan ne da ya same mu. Don haka, domin mu iya yin komi yadda ya kamata ya tafi da sauri, dole muna buƙatar ninkin ma'aikata, ninki har kusan in ce sau 10, ko kuma in ce muna buƙatar ƙarin mutane da kuma ƙarin kayan aiki. Sannan kuma kamar yadda yake burinmu ne, sannan burinka ne ko burinki ne, ko kuma in ce burinku ne, ku koyi wannan yare ba tare da an jima sosai ana wuri ɗaya ba, ma'ana a koyi yaren cikin sauƙi kuma da sauri-sauri. Muna buƙatan a ce abun yana tafiya da sauri. To, idan ko ayyukan nan suna tafiya a haka, ka ga ba za mu samu saurin da ya kamata a ce ka iya wannan yare ko kuma in ce kin iya wannan yare cikin sauri kamar yadda muke buƙata ba. Domin mu warware wannan matsala ko kuma domin mu maganin wannan matsala har ya sa ka koyi wannan abun da kake so ka koya, ko kuma in ce abun da muke so mu koyar cikin yadda muka tsara, dole muna buƙatar gudunmawar ka ko kuma gudunmawar ki a cikin wannan al'amari. Gudunmawarka da za ka bayar ko kuma gudunmawarki da za ki bayar shine zai taimake mu ya rage mana yawan ayyuka har ya zama na mu iya koyarwa cikin saurin da muke so ba tare da tsallake kowane rana ba. Sannan idan mun sa lokaci mu yi wannan abun a cikin lokacin kamar yadda muke so. Amma a yanzu ba za mu iya hakan ba, kasancewan ayyukan sun yi yawa yadda mutum ko kuma yadda da ba ma tsammanin haka. Don haka kamar yadda kuka ga wannan timetable, wannan shine timetable ɗin da za mu riƙa amfani da shi. To kafin mu iya bin wannan timetable ɗin babu tsallaken rana ko kuma tsallaken lokaci, dole muna buƙatar gudunmawar ku. Kuma bin sa babu tsallaken rana ko kuma tsallaken lokaci zai sa ka koyi wannan yare ko kuma ka koyi abun da kake son nan cikin sauƙi da kuma sauri ba tare da an samu wani tsawon lokaci na karatu ba. Sannan kuma samun gudunmawarka ko kuma gudunmawarki ko kuma in ce gudunmawarku a dunƙule zai sa ya zama na duk lokacin da ka mana tambaya ko kuma ka tura mana saƙo ta WhatsApp, za mu iya amsa maka saƙon cikin ƙanƙanin lokaci. Haka kuma masu buƙatar taimako na musamman za su iya samun isasshen kulawar da suke buƙata daga gare mu. Kasancewan aikin zai zama na za mu iya ba su gudunmawar da suke buƙata daga gare mu. Kamar yadda kuka sani, kasancewan baka iya abu ba, ba zai sa hakan mu guje ka ba ko kuma mu ce tunda baka iya ba, ba za ka iya ma yin wani abu kaza ba, shikenan mu sai mu rabu da kai don haka. Ba za mu yi haka ba domin makaranta dama an san ta da koyarwa ne. To don haka idan ka zo mana da matsalan rashin iyawa, mu ko za mu iya ƙoƙarin mu ga mun iyar maka ko kuma in ce mun koyar maka. To amma idan babu lokaci ko kuma in ce muna aiki dare da rana ba mu iya biya muku buƙatu ba, ka ga dai an samu wata matsalar da ba a buƙata. Don haka gudunmawar da za mu samu ko kuma in ce gudunmawar da za mu samu daga gare ka ko kuma daga gare ki ko kuma in ce daga gare ku gabaki ɗaya zai taimaka mu ƙara ma'aikata ko da a ce na wucin gadi ne, musamman irin lokacin da ayyuka suke yin yawa kamar irin na makin ɗin jarabawa da sauransu. Daga mun yi jarabawa ko kuma mun yi wani abu, za a riƙa samun sakamako nan take kuma za mu fara koyarwa nan take, kasancewan ayyukan ba za su yi mana yawa ba ko kuma in ce ba za su sha mana kai ba kamar yadda suka sha mana kai a yanzu. Sannan kuma wannan gudunmawar kan ba wai zai iya taimakawa wurin saurin abun ne kawai ba, har mu ɗin ma zai rage mana wahalhalun aikin da muke fama da shi. To amma kamar yadda muka faɗa, wannan karatu duka gaba ɗayan shi kyauta ne, mu za mu ɗau nauyin komi. Sai dai muna so ka fahimci cewa muna buƙatar gudunmawarka a wannan mataki sosai da sosai domin cin saurin al'amuranmu ko kuma rage mana aiki ko kuma wahalan da ke kanmu a halin yanzu.
Kasancewar shi kyauta kamar yadda muka faɗa, rashin ba da gudunmawarka ba wai zai nuna zai hana ka ci gaba da wannan makaranta ba ne, ko kuma zai kawo maka wasu illoli kamar misali wurin jarabawa ko kuma wurin amsa tambayoyin da za ka mana ba. Kamar yadda muka ɗau alkawari za mu yi shi kyauta, don haka za mu iya ƙoƙarinmu mu baka cikakken kulawa iya gwargwado yadda za mu iya. Sai dai ka sani shi wannan gudunmawarka ba ƙaramin taimakon mu zai yi ba, ƙarshe kuma zai taimake ka domin raguwan aiki a kanmu zai sa mu koyar cikin sauƙi, kai kuma ka ga nan ne za ka samu ka koya cikin sauri. Ka ga kenan saurinmu shine saurinka. Don haka idan ka fahimci abin da muke nufi da kyau kuma ka fahimci halin da muke ciki, za ka fahimci cewa wannan gudumawar ba za ka bayar ba ne kawai idan babu, sannan in babun ma ya kai babu. Muna fatan Allah raba mu da irin wannan babu ɗin. Don haka idan Allah ya hore kana da kuɗi wanda ya kai ₦1,000 ko ya fi 1,000, iya adadin za ka iya bayarwa. Muna da buƙatar wannan gudummawa ko kuma muna buƙatar wannan kuɗi da za su taimake mu ƙara mutane da kuma kayan aiki domacin koyarwar mai tafi yadda muke buƙata. Ma'ana dai wannan gudunmawar ba mu sa maka adadi ba, sai dai ka yi iya ƙarfinka ko kuma in ce ka yi iya fahimtarka na wannan al'amari ko kuma yanayi da muke ciki, sannan kuma ka yi iya fahimtarka na cewa idan ya gyaru wani irin tafiya abun zai yi yadda ake buƙata, sannan wani irin amfanuwa za ka iya samu daga wannan tafiya da zai yi yadda ake buƙata ɗin. Sannan abu mai muhimmancin da ya kamata ka sani ko ki sani, iya gudunmawarku, iya saurin ayyukanmu da kuma iya sauƙin ayyukanmu. Sannan kuma iya saurin ayyukanmu da kuma sauƙin ayyukanmu ne zai nuna maka ko kuma za a yi amfani da shi a auna saurin karatunka. Har yanzu dai ka sani kamar da muka faɗa ba dole ba ne muka saka, sannan ko da a ce ba a biya ba ko kuma baka biya ba, mun za mu yi iya ƙoƙarinmu ko kuma iya ƙarfinmu na mu ga mun koyar maka wannan yare ko kuma mu ci gaba da wannan makaranta ɗin. Sai dai ba za mu samu saurin da muke buƙata kamar da muka faɗa ba. Idan ba ku manta ba, mun so mu fara darussanmu tun satin da ya gabata, sai dai hakan bai samu ba dalilin irin waɗannan ayyuka ɗin da muka faɗa. Sannan kuma wasu sun mana magana kusan in ce yana kai kwanakai da yawa ta wasu ba mu samu mun iya amsa su ba dalilin waɗannan ayyuka ne. Mun gode da fahimtarka akan wannan al'amari, ko kuma in ce mun gode da fahimtarki, ko kuma in ce da fahimtarku gabaki ɗaya akan wannan al'amari. Sannan kamar yadda muka faɗa, za ka ba mu iya adadin da kai niyya ne da kuma iya adadin da kake ganin mun cancance shi. Ma'ana ba mu da wani adadin da muka aje. Idan ka shirya ba mu, za ka yi tura mana a akawun kamar haka: 6327634002. Sunan bankin shine Moniepoint, sannan sunan akawun ɗin kuma shine Manu Science School, amma za ka iya ganin owned by Umar Adam. Wannan kuma shine account number ɗin da kake gani. Bayan ka gama turawa, idan kai ka tura da kanka, za ka yi screenshotting na transaction ɗin sai ka turo mana, ko kuma ka tura mana receipt ɗin abun da ka turo mana. Idan ko baka sai da za ka tura a wayarka ba, ko kuma a ce baka da banki ma, za ka iya zuwa ka ba wa mai POS ka ce ya tura maka a wannan account ɗin. Ma'ana za ka kwafe wannan rubutu sai ka je ka ba shi iya abun da ka yi niyan ba mu sai ya tura mana. Bayan ya gama turawa, ka ce ya baka receipt ɗin, ka ɗauki hotonsa sai ka tura mana a WhatsApp ta amfani da wannan namba ɗin, shine 081 28 14 18 16. Haka ma kuma idan ka yi amfani da wayarka ne, za ka yi tura mana receipt ɗin ko kuma ka yi screenshotting transaction ko kuma message ɗin debit ɗin da aka maka dai, ko kuma in ce wani alama na biya ɗin da ka mana, sai ka tura mana ta WhatsApp. Muna godiya sosai. Sannan kasancewan wannan ƙarin ayyukan yana zuwa mana lokaci zuwa lokaci, musamman lokacin yin jarabawa. Za mu riƙa neman waɗannan gudunmawa kamar lokacin jarabawan da za mu riƙa yi bayan wata 6 ko kuma in ce bayan shekara ɗaya. Domacin irin waɗannan lokutan ne za mu buƙaci ƙarin ma'aikata ko da na wucin gadi domacin su taya mu ayyuka, musamman wanda ya faɗaɗa a waɗannan lokuta, ko kuma in ce kasancewan ayyukan suna faɗaɗa a irin waɗannan lokuta. Sannan kuma idan kai baka ɗaya daga cikin ɗalibanmu ko kuma kai ka iya Turanci sannan kana tausayawa masu koyon karatun Turanci, kai ma za ka iya ba da gudunmawarka a wannan al'amari ɗin. Muna maraba da kai, sannan muna godiya kuma muna ma fatan alkhairi. Daga ƙarshe zan ƙara mana ko kuma zan rufe mana da sanarwar cewa idan kana da aboki ko ɗan uwa ko yara Ko kuma in ce misali waɗanda kake tare da su, za ka isar musu wannan saƙo ɗin a yanzu. Sannan idan kamar misali a gida ne, za ku yi amfani da wayarka kaɗai ku riƙa kallon waɗannan darussa. Isar musu wannan saƙo zuwa gare su zai sa mu gudu tare mu tsira tare. Sai dai ka sani ko kuma ka gaya musu cewa mu muna matuƙar girmama dokokinmu, domacin su ne kaɗai za su samu iya waɗannan Turanci ko kuma za su iya sa mu koyar da wannan Turanci ɗin. Muna nan jira, ko kuma in ce muna nan muna kyautata tsammanin ganin gudumawarka ko kuma gudumawarki, ko yau ko gobe. Muna godiya, muna fatan alkhairi. Yadda kuke fahimtar mu, mu ma New Science School ba mu da kalaman da za mu yi amfani da su wajen gode muku, sai dai za mu nuna muku a aikace a wurin mu'amalar mu da ku.